Kar ka yi magana kuɗi, ya haƙuri bana.
Eh, yanzu dama abin da ya sa suka 'yan Hizba suka nemi a zo saboda a gyara dai, ba laifi mutum ya yi barkwancinsa ko ya kaza, amma abin da muke ji a shariyar ta maguza nan da ake nafkawa, an daina ko? To ka daina yin wannan ta maguzawan kuma dama shine abin da ya fi damun Hizba.
Idan mutane ne munafukai nake gaya ma, bini bini sai su ɗaura su ce dole sai sun yi min bidiyo. Kuma ni ba na son bidiyo.
To ai na hana bidiyon ma ko?
Ka gani?
Ai bidiyon dama a wanda ake makan, ai ba shi kake sanin mutane da shi ba. Ai wanda ba ma so mu, kana ji?
Ne wanda na ce ba
Yanzu misali kaga ai mutane da yawa da ka saba da su, ka saba da su kuma har suna taimakon ka, ko?
Wani ka gani ba kowane nake mu'amala da su ba.
A'a, misali.
Kawai su ce su a dole sai sun yi min bidiyo.
To me yasa suke ma bidiyon?
Kawai iskanci kawai, saboda sun raina ni.
To me yasa suke ma?
Kawai iskanci ne kawai.
To bai kamata su dinga yi maka ba. Kuma kai ma ya kamata ka daina ɗirka a shari'a.
A yanzu ai ba a shara.
Yanzu baka ashar?
Ba a shara.
To yanzu me kake so ka yi? Yanzu me kake yi?
Yanzu zaman lafiya ne kawai.
Zaman lafiya, eh.
Zaman lafiya ne kawai yanzu ake yi.
To kai asali dan ina ne?
Asali na tun daga Tarauni aka haife ni.
A Tarauni aka haife ka? Yanzu aka gidanku yana Tarauni?
Aka kai ni abin aka kai ni Farawa.
Farawa.
Ina Fara gidan ƙanin babana.
Ok, ganin kana da iyali?
Na kusa da iyali.
Ya kamata ka yi iyali. Waye sai ma filin? Waye sai ma? Ok, wannan ne mai gidanka? Shi wannan yana so ya taimake ka ne, kana ji? Yana son rayuwarka ta daidaita, ka zama mutumin arziki, kai iyali, mutane su daina zaulayar ka, suna mai da kai abin wasa, suna ziga ka kana ta ashariya, suna jin daɗi, suna ɗaukan kuɗi suna baka. Wannan abin in ka girma da iyalanka da 'ya'yanka, wata rana sai zame.